Filin Tokaji. Shiri na musamman da yake binciko abubuwan da suka afku cikin kowane mako a gaggauce cikin AES, Nijar, Mali, Burkina, wani lokacin da ma wasu daga cikin ƙasashen Afirka. Tare da tsohon gogaggen ɗan jaridan nan a jamhuriyar Nijar, ɗan gwagwarmaya a yanzu, Muhammad Ataka daga ƙasar Amurka. Mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar ta hau turba madaidaiciya, tare da nuna cikakken goyon bayansa ga gwamnatin CNSP da ma ƙungiyar AES, tare da shawarwari ga gwamnati da kuma kira ga 'yan ƙasa, duk dai don a gudu tare a tsira tare. To kaji, shiri ne dai da yake zuwar muku a duk ranar Laraba a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. To masu sauraro, a yau dai mana 26 ga watan Fabrairu shekara ta 2025. Kamar yadda za ku ji a cikin shirin namu na yau, Muhammad Ataka zai makanta akan shafuka ɗaiɗai har guda biyar, duk dai a ƙoƙarinsa na ganin komai ya tafi yadda ya dace a lokacin da ya dace, musamman ma a cikin ƙasarsa Nijar. To kaji, a shafi na farko dai Muhammad Ataka ya fara da batun ziyarar shugaban ƙasa Janar Abdurrahmani Tchiani yankin Samira da ke cikin jihar Tillaberi, wanda yake da iyaka da ƙasar Burkina Faso, inda ya sadu da jami'an sojojin da ke yankin domin jinjina musu bisa namijin ƙoƙari da suke yi ba dare ba rana wajen kare rayukan al'umma, domin wannan yanki ne da ake kawo hare-hare, musamman ma duba ga irin arzikin da ke wannan gari. Kuma yayin ziyarar bazata da shugaban jamhuriya ya kai, al'ummar garin sun yi maraba da shi kamar yadda kuke gani. A don haka Muhammad Ataka ɗauke ki da batutuwa a taƙaice kan wannan ziyara. To kaji, a shafi na biyu Muhammad Ataka zai maganta bisa jawo hankalin gwamnati kan wata tasha mai zaman kanta a jamhuriyar Nijar, wato Kanal Turuwa, wacce ke tafka muhawara da al'umma domin bayyana ra'ayinsu lokaci bayan lokaci, inda ya ƙalubalanci wasu muhawarori da al'umma ke yi ta barazana a yayin da jamhuriyar Nijar ke ƙoƙarin girka 'yancin kai, inda ya ja hankali akan wasu abubuwan da ya kamata a ce mun yi hankali da su domin za su iya tashar da tarzoma. Ba a ce babu 'yancin faɗin albarkacin baki ba, amma dai wasu ababen ya kamata a dinga sara ana duban bakin gatari, cewar ɗan uwa ɗan gwagwarmaya Muhammad Ataka. To kaji, a shafi na uku Muhammad Ataka ya gangara kan batun saduwar ministocin ƙasashen AES bayan da haɗin gwiwar waɗannan ƙasashen uku suka fiddo da sabuwar tuta ta AES wacce aka miƙa wa shugaban ƙasar Mali kuma shugaban Confederation ɗin AES, Janar Assimi Goita, kamar yadda kuke gani dai a yanzu. Muhammad Ataka yana ɗauke da batutuwa a kai. To kaji, a shafi na huɗu duk dai a ƙetare, shugaban ƙasar Chadi ya kai wata ziyara ta musamman a ƙasar Burkina Faso domin gudanar da wani gagarumin taro karo na 29 na masu fina-finai a ƙasashen Afirka, musamman a Wagadugu. Tabbas wannan babbar manufa ce ga AES. A don haka ne Muhammad Ataka ke ɗauke da ƙarin haske kan wannan taro domin al'umma su fahimci inda aka sa gaba. To kaji, a shafi na biyar, wanda shine shafi na ƙarshe, akwai wata sanarwa da gwamnatin Mali ta fiddo bisa wani taimako da ƙasar Amurka ke badawa, inda ta ce ta rushe, amma dai ƙasar Mali a yanzu haka ta mai da martani inda ta ce wannan taimako daman dai bai taɓa shiga cikin asusunta ba. Karewa da ƙarau dai gwamnatin Malin ta jinjina wa gwamnatin Donald Trump bisa kan ci gaba da tsayar da duk wani taimako da ke zuwa ƙasashen Afirka, wanda a ƙarshensa dai yake faɗawa hannun 'yan handama da wawakere da kuma 'yan ta'adda domin tada zaune tsaye. Tabbas Muhammad Ataka ɗauke ke da batutuwa na musamman a cikin shirin namu na musamman, duk dai a ƙoƙarinsa na ganin ya haska wa al'ummarsa hanya domin tafiya a cikin lura. To kaji, masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu domin jin cikakken shirin namu na yau. Fatan mu dai har kullum Allah Ubangiji mai kowa mai komai da ya tushe mu alkhairi ya kuma yi mana gamdakatar. Da wannan zan ce sai a yi sauraro lafiya. Muhammad Ataka, to kaji.
Shukuran. Na gode ƙwarai, Malam Kabiru. Jama'a, barkamu da wannan lokaci. Kabiru ya gaya muku ababen da zan maganta bisa kansu, amma a matsayina na ɗan musulmi.
Ina so ne in isar da gaisuwar ta'aziyya ga wani abu da ya afku a nan Amurka da ya shafe mu mu 'yan Nijar. A kwanakin nan a cikin jihar Pennsylvania, jihar da nake a raye a nan yanzu, musamman a garin da nake na Pennsylvania da ake ce ma Harrisburg. Mu 'yan Nijar mun yi wani babban rishi, wani ɗan ƙasar mu ɗan jamhuriyar Nijar, makaniki mai gyaran motoci, wanda yawanci a nan Amurka suka sani, mai sunan Malam Ali. Allah ya masa cikawa bisa kan accident, hatsari a garejin shi da yake. Malam Ali ya zo a nan Amurka shekara ta a nan Harrisburg ta shekara ta 2010, shekarar shi 15 a wannan garin da nike magana. Yawancin 'yan Nijar masu motoci sun san sa, wato mai gareji, gareji ce irin tamu ta gida, ko da yake mana Amurka akwai garejin Turawa, amma Allah ya ba mu ɗan ƙasar mu wanda ya buɗe babban gareji, wanda idan ka je zai maka gyara tunda kamar gida ne, ba sai ka yi kiransa ba. Ka je ka yi parkin motarka, ya buɗe a gyara maka motarka, kuma ku yi ciniki irin namu na gida, ka bashi abin da ya kamata ka tafi. Ba shi kenan ba, Malam Ali a nan Harrisburg, Pennsylvania, Amurkawa da yawa waton sun ji daɗin aikinsa, musamman a lokacin da aka yi wannan rishi. Magajin garin wannan garin da muke ci mana Harrisburg a Pennsylvania, Mayor, ta fito a cikin talabijin a nan Amurka inda ta faɗi irin tarifin kuma da irin abin da wannan bawan Allah ya yi. Shi wannan hatsarin kaka aka yi shi, zan gaya muku. Shi dai mu musulmi ne, kuma kowa Allah ya rubuta masa ranar da zai tafi, kuma kowa Allah ya rubuta ranar da ta kaka ne zaka tafi. Bawan Allah Ali ya taso da safe ya buɗe gareji. A kusa da garejin shi akwai wani mai sai da kafe. Ya ɗauki ɗan kafe ya sha, ya fara aikin gyaran motoci. A daidai wannan lokacin ne minti 15 ya daga mota sama ya shiga kalkashinta ya fara aiki. Daga nan wannan motar ta kubce ta faɗo masa. Wannan faɗuwar ta masa, Allah masa cikawa. Daga nan ba mu samu cikakken bayani ba, saboda a nan Amurka idan aka yi wani abu sai kaga an rufe komi da komi. 'Yan sanda, police, su ne ke tafe da binciken yaya wannan abin ya afku. A matsayinmu na musulmi sai mu ce Allah Ubangiji ya ji kansa, Allah ya rahamce sa, can tafiya masa nan ga iyalinsa, Allah Ubangiji ya ba su haƙuri. Ga mu 'yan Nijar da muke wannan garin, wanda muke yawan kai masa mota ya gyara mana, Allah ba mu haƙuri. Wannan shine nake so in fara shirin da shi, Malam Kabiru, saboda abin ya ɗan taba mu ƙwarai har ba kaɗan ba. Mutum ne wanda muka sani kullum mukan zuwa wurin shi mu kai motocinmu. To amma an yi kiransa, ba ma iya komi, sai mu masa fatan Allah ya karɓe sa. Allahu akbar. Jama'a, kuna bisa filin Tokashi. Muna ranar Laraba 26 ga watan Fabrairu shekara ta 2025. Yanda Malam Kabir ya gaya muku, shugaban jamhuriya, saboda ni daga bakin yau Tokashi na kama kiran General Abdurrahman Tchiani shugaban jamhuriya, saboda taron ƙasa ya ce mu daina kiransa shugaban wucin gadi, ba ma da wucin gadi. Shugaban jamhuriya Abdurrahman Tchiani Tokashi, fitarsa ta farko a waje a nan cikin gida, ya ɗauki helicopter ya tafi a cikin jihar Tilaberi. Jihar Tilaberi jiha ce wadda aka sani ƙwarai bisa kan hare-hare, saboda jiha ce wadda take da iyaka da Burkina da Mali. Shugaban ƙasa ya je wani gari da ake ce ma Samira, inda ake ma tono zinariya. Wannan garin ne a wasu lokaci da suka wani lokaci da ya wuce aka zo aka ƙone garin, aka ƙone kasuwa. Mutane suka tsere suka bar garin sam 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 sam. 'Yan ta'adda suka zo suka yi wannan bandar.
Amma gwamnati ta sa sun komo, aka kai jami'an tsaro wanda ba sa da iyaka. To wannan garin ne Abdurrahman Tchiani ya ɗauki jirgi ya je ya tarra su, ya tarra al'umma, suka masa tarbo na musamman, suna murnar ganin shugaban ƙasa. Kuma ya sadu da su jami'an tsaron. Jami'an tsaron inda Abdurrahman Tchiani da kansa ya shiga gabansu yana ce musu gardabu repo da kansa, saboda soji ne. Ya musu jawabi na musamman. Ya ce na zabi wannan wurin in zo in gan ku hutata ta farko a cikin ƙasa, saboda na san irin cikin aikin da kuke kuma irin cikin ƙoƙarin da kuke, saboda wannan yankin da kuke ciki yanki ne wanda dukkan fasikanci da ta'addanci a nan ne ake yin shi, bisa kan kuma ɓannar da aka mana, aka kashe mana mutane, aka ƙona kasuwa, aka yi ababe da dama. Abdurrahman Tchiani ya ce musu gwamnati za ta ɗauki matakin da duk ta iya yi ta kama muku. Daidai ruwa daidai tsaki za a tabbatar da kwanciyar hankali a wannan yankin. Wai kun san kuma wannan wurin ina ne? Billahi la ila iyaka tsakaninmu da Burkina Faso kilomita 1. Abdurrahman Tchiani ya hau bisa kan wani tudu. Daga bakin wannan tudun kana ganin iyakar Burkina Faso. Ya je ya sadu da su. To kashi. Haka ake son shugaban ƙasa. Ba shugaban ƙasa ba wanda yake kwana bisa kan kujera ana meeting. Ya rufe ido yana kwana matacce. To kashi. Hutar shi ta farko kenan. A lokacin da ya je kuma sai ya ziyarci wani kamfani da ake tono zinariya, saboda wuri ne wai ku jama'a kai. Kun san duk wani al'amarin ta'addanci ba a yin sa sai wurin da adda ko wani arziki muhimmin. Wannan wurin da ake ce ma Samira nan ne na farko wanda muka tono, ake tono zinariya. Shugaba Abdurrahman Tchiani ya je kamfanin da ake tono zinariya, ya sadu da ma'aikatan da ke tono zinariya a cikin wannan kamfanin, inda suka kawo masa koke-kokensu da dama. Ya ce in sha ma Allahu, daidai ruwa daidai tsaki, gwamnati zai duba ya gani yadda za a daidaita wannan, saboda nan ake tono zinariya Samira kenan. Kun gane abin da nake nufi? 'Yan ta'adda sun zo sun ƙone kasuwa, sun kori al'umma a cikin wannan garin. Me yasa aka zo aka kori al'umma a cikin wannan garin, ya kasance garin nan ba kowa, turawa su zo su ɗauki zinariya? Shi ne ba. To kashi. Ku dinga lissafi jama'a, idan muna wani abu muna magana, mu masu babatu bisa kan rezo muna gaya muku. Wannan wurin da aka zo aka ƙone kasuwa, aka kori al'umma, wuri ne mai zinariya. Abdurrahman Tchiani ya je ya ce za a ƙarfafa yawancin sojoji da tabbatar da kayan yaƙi saboda tsare wannan wuri, saboda zinariya ake tonowa. To kashi. Jama'a, wani abin mu dinga magana bisa kansa. Makircin da haɗin gwiwar Turai take mana, duk wuraren da kuka gani ana kawo hari, ku bincika ku gani, wuri ne mai arziki a ƙasa. Wurin da babu komi, kun taba gani sun je sun yi wani hari? Babu komi sai laka, sai toka, ba sa kai hari. To kashi. Yanzu za ni shiga shafi na biyu. Jama'a, kuna bisa kan filin tokashi, Muhammad Ataka ke magana, ku biyo ni saura kafa. Shafin na biyu ba wani abu ba ne illa ba zargi ba ne kuma zan yi, kuma ban ce ba a rihe tasha ko ɗaya a Niger, ban ce ba a hana ma al'umma magana, ban ce ba a hana ma al'umma faɗin ra'ayinsu bisa wasu ababe. Amma jan hankali ne nake a cikin wannan shirin tokashi. Wata tasha mai zaman kanta da ake ce ma Canal 3 Niger, Canal 3 Niger. Wannan tashar takan yi mahawarori, ba laifi ba ne, a'a, ba laifi ba ne. Mu a yau muna cikin matsayi na yaƙi, ba ma cikin demokaratiya ba. A yau wannan mulkin da muke ciki ba mulkin demokaratiya ba ne. Il faut que ça soit clair. To kaji, ba ma cikin mulkin demokaratiya a yau, balle a ce mana a'a, demokaratiya ce, ku bar kowa ya zo ya yi amai, ya faɗi abin da ya ga dama, abin kona na alheri ne ko na tada tarzoma ne ko ne ya zo ya faɗi. A'a, wannan a cikin mulkin demokaratiya ake. Muna cikin mulkin ba na demokaratiya ba, muna cikin mulkin yaƙi a yau. Saboda su da ke nan birnin Yamai suna magana, ba su san ba abin da ake ciki. Su zo su sawo kaya, su zo gidan talabijin su yi magana, alhali a can ƙauye, a can daji, bayan Allah sojojinmu ba ku san abin da suke ciki ba. Suna tsare da lafiyar ƙasarmu, ko rai ko mutuwa, ba ku sani abin da zai fada musu. Kun san an yi zaman taron muhawarar ƙasa. Ba a ce ba ka a ba da ra'ayi, kana iya ba da ra'ayinka, amma wani ra'ayin kai hankali. Jama'a, ƙasar ɗaya, ƙasa ɗaya ce Allah ya bamu, ƙasar mu ɗaya ce Allah ya bamu, ita ce Niger, jamhuriyar Niger. Ba ma da wata ƙasa illa Niger. To kashi, duk abin da za ka yi a yau ka tuna da ƙasarka. Duk abin da za ka yi a yau ka san da kana da ƙasa ɗaya wadda idan ta ƙone gobe kai kan kanka ka ɓace, iyalinka sun ɓace, rayuwarka ta lalace. Menene ya kamata ka yi? Duk kalmar da za ta fito a cikin bakinka ka yi hankali. A cikin wannan lokacin da nake muku magana, nake zance, muna cikin lokaci na refondation. Muna nan muna kokowar 'yancin kanmu ga Turawa. Kad mu huddo wasu kalmomi wanda za su jawo hankalin mutane a tada tarzoma a ƙasar nan. Muhawar da aka yi, ɗan jarida ya yi kiran mutane daban-daban su ba da ra'ayinsu bisa kan muhawara. Wasu sun ba da ra'ayinsu, amma wani ra'ayi ni a matsayina tsohon ɗan jarida ne, ba laifi ba ne ba a ce mini na yi sansur, ba laifi. A'a, ni ƙasa ta tafi mini komi. Wani abu, akwai wasu ababe a Nijar wanda ya kamata mu yi hankali da su. Duk abin da ya shafi addinin musulunci, billahi lazi la ilaha, mu yi hankali da shi idan muka fito cikin talabijin ko rediyo muna magana. Allah Ubangiji ya tsare mu da al'amarin tashin hankali, tarzoma addinin musulunci a ƙasar mu. Ba ma son wannan. Mutumin da ya fito yana jawo hankalin mutane bisa kan wani al'amari da aka yi wanda al'umman musulmi za su tashi su yi tarzoma, Allah ya tsare mu da wannan. Mu yi hankali da wannan. Bai kamata ba a yau talabijin shi amince da mutane su zo suna magana bisa kan cewa a musulmi za su tashi, tarzoma za ta tashi da addinin musulunci saboda an ɗauki mataki a zaman taron tsaron ƙasa da aka yi. To kashi, zan gaya muku jama'a, ba na ɓoyewa, ba na ɓoyewa, ba ruwana fa, billahi lazi ba ruwana. Ina nan nesa, iyalina duk na Nijar, rayuwata na gida. Ba na fatar wani abu a yau ya tashi a ce Nijar an yi tashin hankalin tarzoma addinin musulunci a ƙasa ta. Ni ya shafa, na san abin da kenan. Wannan bawan Allah ya fito ya ce ai a cikin wannan zaman taron an ɗauki wani mataki wanda bai dace ba. Ya ce ai dan menene za a tashi a Nijar a tsaye da lokacin sallah ɗaya, alhali a Nijar akwai addini kaza, akwai 'yan Shi'a, akwai Izala, akwai 'yan ababe. Bai kamata ba. Zan sa shi ku ji. Idan na sa shi kuka ji, in sha ma Allah zan ba da amsa. Zan ba da amsa saboda me yasa? Allah mu ɗaya ne, annabin mu ɗaya ne, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alƙur'anin mu ɗaya ne. Ku ji shi abin da ya faɗi.
Ai kun gani, akasari mai yawa abubuwan da aka tsaida bisa kan wannan taron, akwai abubuwan da muka gani bai dace ba ma a yi hirarsu bisa kan wannan babban taron. Kaga in kuka diba bisa kan wannan babban taro a yau, A ce wai an yi babban taro, an zo ana cewa kamar harkar sallah, a ce kowane masallaci yar guda za a yi. Wannan ba ƙaramar hotuna ba ce fannin tashin hankalin addini da muke gani a ƙasashen makwabta.
A da lokacin sallah da kiran sallah.
Kowane lokaci guda kaf. Tunda in ka diba ka gani, wasu 'yan Izala ne, wasu 'yan Tijjaniya ne, wasu 'yan wata da sauransu da yawa ne. Kenan bai kamata ba a tilasa wannan sai a kawo mana kwaɗan addini cikin ƙasarmu. Na ɗaya. Na biyu, in kuka diba cewa a zo bisa kan rushe ƙungiyoyin siyasa, mu inda mun ji wannan taro, abin da za mu ce ba rushe ƙungiyoyin siyasa ba za mu ce ai, tunda rushe su kamar wata hotuna ce ake so a ƙara tadarwa cikin ƙasa. Amma akwai shart wadda ita ta ɗauko duka menene ƙungiyar siyasa ta ce. In aka yi application wannan shart, in aka yi aiki da ita, ni na gaya maka bai ya huce a samu ƙungiyar siyasa wadda za ta tsaya a bisa 172 da kil in an samu 10 wanda za su tsaya.
Wato aka yi aiki da dokoki.
In an yi aiki da doka. Amma abubuwan da ake yi sai a zo a kawai mu duka wane ne da sauransu. Mu mun so a ce wannan doka da take nan tun
Na 'yan siyasa na
2010 wannan doka take nan. In mun so a ce wannan taron ya ce a wannan doka a ɗauke ta a hudda ta daga hannun 'yan siyasa, kama a ba kama kotu, babbar kotu ta ƙasa.
To, Allah Ubangiji ya kiyashe mu da tashin hankalin da kake faɗi. Musulmi ne mu 'yan Nijar. Kuma a cikin wannan muhawarar da kake magana, akwai wakilan addinin Musulunci daban-daban, akwai 'yan Tijaniya, akwai 'yan Shiya, akwai 'yan Izala, ba irin wanda ba su gamu ba suka huddo wannan. Kai za ka ce a'a, mu wannan abin bai abkuwa a Nijar saboda dukkan malamanmu, ƙungiyoyinmu na fannoni daban-daban, Shiya, Izala, tare duka kanmu ɗaya, abu ɗaya muka sa gaba, rayuwar ƙasarmu a cikin wannan lokaci da muke muna kokowa da Bature, muna kokowa da kafirai, muna neman kwato 'yancin kanmu ga kafirai. Kuma babu mulki a Jamhuriyar Nijar da ya taba ba addinin Musulunci daraja kamar wannan. Kada ka kama mana wannan zance, bai taso ba, a bar sauraron wannan jam'iyyun siyasa. Dan me aka roshe wancan gaman ma na yin magana, wai dan me aka roshe jam'iyyun, wai dan menene abin ya sha muku kai? Na gama wani tsohon dan siyasa, Kasim Mutari, Kasim wa yake, ba Kasim Mutari ba, dan wannan gidan rediyo, a wani Kasim wane ya fito, wai shi ma ya magana, ransa ya ɓaci. Dan me aka roshe jam'iyyun siyasa? Wai menene kuke so a yi? Wannan kundin na Charte des partis wanda kuka sha amfani da shi tsohon tsohon kundi ne. Muhawarar ƙasa, 'yan ƙasa 700 da fiye da haka suka taru jim suka ce za a roshe jam'iyyun siyasa. Menene yake tada muku hankali a yau? Ku ce zai kawo tarzoma. Allah Ubangiji ya raba mu da tarzoma. Abin da yasa aka bar parti politique, yau gashi nan a Mali suna fitowa suna ta sanarwa iri-iri, parti politique suna nan suna so su kawo ma gwamnati matsala. To mu mun roshe, an roshe, za a fiddo wani sabon kundin jam'iyyun siyasa. Abu guda nake so kan in wuce wannan shafin, ina kira ga malamanmu, dan Allah dan Annabi, ku ne Allah ba sani. Allah Ubangiji ya ba ku sanin Qur'ani, ya ba ku sanin addini, ya ba ku sanin cewa ɗan musulmi ba a fatar ganin ɗan musulmi cikin tarzoma ko wani al'amarin tashi hankali. Kuma musulmin Nijar a yau wallahi kansu ɗaya bisa kan kwanciyar hankali a Nijar. Ina kira gare ku, irin wannan mutanen masu fitowa, masu neman kawo mana abin da ba gashi ga kamarsa, 'yan Shiya ne, 'yan Izala ne, 'yan Tijaniya, 'yan menene, dan Allah dan Annabi, malamanmu, ina kira gare ku a matsayina na jahili, ku hoto ku yi wa'azi, ku hoto ku sha hankalin jama'a, ku ce a'a, mu ƙasar mu muke buƙata a yau. Kuma kun san da sani a Makka dukkan mu kowace shekara ina ake zuwa haji? Ba Madina ba, Makka ake zuwa. Kun taba jin kiran sallah uku, huɗu, biyar a rana? Haka aka faɗi, haka aka faɗi a cikin zaman taron.
Mun hi su iya addini ne? Mun hi su tsoron Allah ne? Ko mene ne? Ko gafarce da ban so shiga wannan. An tsaye da abu. A bar motsa kurji, idan kurji yayi kurji a bar tashi, a bar motsa shi saboda kuma kai ƙara a tsaida. Muna cikin lokaci a yau na neman inda muke matsayinmu. Shekara 60 da wani abu muke cikin matsala. Allah ya kama na gwamnati a yau. A tsawon shekara ɗaya biyu a yau. Tana neman tana neman fidda mu cikin. Kun yi tsammani inda aka ce mu al'umma, aka ce cikin kundinmu za a ce mu ƙasar Nijar ƙasar musulmi ce. To kashi. Jama'a, Muhammad Ataka ke magana. Shafi na na uku. A kwana a tashi. A ranar 23 ga wannan wata, ministoci daban-daban na harkokin waje da na tsaron ƙasa sun sadu a ƙasar wato Mali, garin Bamako. Suka tattauna bisa kan al'amura daban-daban da suka shafi rayuwar haɗin gwiwar ƙasashenmu Confederation AES. To kashi. Karewa da karo, abinda nake so maganta bisa kansa albishiri ne. Sun je sun sadu da shugaban ƙasar Mali, shugaban haɗin gwiwar AES Confederation, General Darme Assimi Goïta, inda aka nuna masa sabuwar tuta ta haɗin gwiwar ƙasashenmu Confederation AES, drapeau. Masha Allahu. Drapeau mai kyau, mai kyau, masha Allahu. Wadda ta fi ƙarfin waton tutar ƙasashen haɗin gwiwar waton CEDEAO, ECOWAS. Wannan tutar waton an nuna ta. Ina so bisa wannan tutar tsanwa, masha Allahu, tsanwa da tambarinmu na AES a tsaka. Nan zuwa gaba, gafarce ni. Ina fatar ganin wannan tutar ko ina a jamhuriyar Nijar, a kan titi, a kanti, a kasuwa, a kuma fadar shi shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, idan ya samu inda ya karɓi wani ya zo a fadarsa, ya kasance abu akwai wannan babbar tutar tamu ta AES a fadarsa. Masha Allah. To kaji. Saboda ba ma wasa. Ƙasashe da dama Afirka a yau suna nan suna murnar ganin irin tafiyar da muke nan muna yi mu ƙasashen AES. Ba ma kwana. Bayan fasfar a yau mun huddo tutar ƙasar mu. Abin da ya saura badujala ta ƙasashen nan guda uku. Insha Allah kuma za ta hutu. Wannan badujala za ta hutu. Ina kira ga dukkan 'yan taksi na Niger. Taksi. Ina kiran dukkan masu motoci a Niger, kuna buƙatar wannan haɗin gwiwar. Ku yi ƙoƙari wannan drapokin, wannan tutar, ku dinga ku sa ta a cikin motocinku. Ku sa ta a ko'ina. Maƙiyinmu ransa ya ɓaci. Wane ne maƙiyinmu? Turai. Masha Allah. To kashi. A cikin kwanan nan shine wannan shafi na na fudu zan gangara jama'a kuna bisa kan filin to kashi Mohamed Ataka ke magana. Shugaban ƙasar Chadi, Marshal Itno Debi, ya kawo ziyara a Burkina Faso. Ma'anar ziyararsa shine cewar kowace shekara kun san akwai wani babban taron masu fina-finan sinima na Burkina Faso wanda Afirka suke zuwa da dama. Aka gayyaci ƙasar Chadi, ita ce ƙasa muhimmiya wadda aka gayyata domin ta halarci wannan taron fina-finai. Shugaban ƙasar Chadi ya zo ya tattauna da Kapitan Ibrahim Traore, kuma ya halarci buɗe wannan zaman taron. Ban taba ganin wannan yaron ba, in na ce yaron na tsohe shi na haife shi. Ko da shugaban ƙasa ne, ba shi darajar shugaban ƙasa. Ban taba ganin sa ba yana mulmushi, to kashi. Ban taba ganin shi ba yana mulmushi sai wannan gamin da ya zo ya sadu da takwaransa na ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore. Jama'a, Ƙarshen halawa hannun yaro ƙasa. Ban ce muku yau, gobe ko jibi ba, amma billahi lazi la ilaha, ƙarshen ta ƙasar Chadi za ta rabo mu, mu haɗin gwiwar Confederation IAS. Muna fatar ganin haka saboda ya nuna halamu, ya kori Faransawa, ya je ƙasar Rasha ta kama masa, saboda mu duk wanda ya je Rasha ta kama masa muna tare da shi. Idan ka je Rasha ta kama, saboda Rasha ba ta ɗan kasuwa ne, za mu kama ma in sha ma Allahu, amma kuma kashi kashi kai kwangila ce, ba kamar makirtatta Faransa ba wadda ba wani zancen kwangila, a kwalkwale ka ba a makomi, sai dai a makirce ka, sai dai a talauta ka, a gurfanar da kai. To kashi. A cikin sanarwar da suka huɗu a saduwar da suka yi tsakanin shi da Kafitan Ibrahim Traore, sun ce manufar da suka sa ɗaya ce a dukkansu, shine tabbatar da Afirka ta samu 'yancin kanta ga Turai. Me ya saura jama'a? Sai mu sa ido mi kallo. To kashi jama'a, Muhammad ta kake magana. Zan rufe shafi na biyar. Mu ƙasashen da kuka gani, billahi lazi ba ma shan kwana. Idan kuna tune, sabon gwamnatin ƙasar Amurka a yau yana nan yana ɗaukar wasu matakai wanda ba sa da iyaka, matakai wanda mutane da dama matakan na ba su mamaki. Amma kuma mu Afirka, abinda nake jan hankalinku, to kashi, wannan bawan Allah shugaban ƙasar Amurka fa mahaukaci ne, amma wallahi ya ɗauki matakai da dama wanda mu dai Afirkawa mukan ji daɗin su, muka ji daɗin su. Saboda ni da ke muku magana, a lokacin da na ɗauki matsayin zama ɗan ƙasar Amurka, nationality ta Amurka, na ɗauki jam'iyya ɗaya, ita ce ake cewa Party Democrat. Democrat ko? To amma a cikin filin tokashi, in wasu na so su gai su gai, na ɗauki alkawalin zan canza jam'iyyar siyasa, zan koma jam'iyyar Republican. Daga bakin wannan makon zan tafi ofis. Akwai ofis inda ake zuwa ka kai sunanka a ce to ka sake jam'iyya. Ni na sake jam'iyya, na koma jam'iyyar ta Republican wanda ba sa makirci, saboda kulliyomin su suna mulki, babu wani yaƙi, babu wani tashi hankali. Amma jam'iyyar da nake a yau, wanda nake jefa ma ƙuri'a kulliyomin, Democrat, suke kawo tashin hankali a duniya, su ne musamman suke kawo tashin hankali a Afirka. Duk makircin da suka yi, wannan mahaukacin ya zo a yau ya bayyana haka. Ƙasar Mali ta fudo sanarwa bisa kan matakin da gwamnatin Donald Trump ya ɗauka na cewa ya tsare taimakon miliyan 8,000 dolar Amurka namu na taimakon da ake kawo a fannin wato haɗin ƙungiyar da ake ce ma USAID. Mali ta hudo sanarwa. Ni nan ne gwamnatin Mali yake birge ni. Murtali suke mai da nan da nan suke mai da murtali. Idan ka yi wata magana sai Mali su huto su mai da murtali. To kashi. Gwamnatin Mali ya ce wannan miliyar 8 da Amurka kuka ce kun tsaida taimakon da kuka ba ƙasar Mali bai taba shiga asusunmu ba, kuma ba mu taba ganin dala ba. Muna so gwamnatin Amurka ku yi bincike kuɗin da kuke cewa kun aiko ina suka shiga. Karewa da karau. To kashi. Gwamnatin ƙasar Mali ya ba da ƙarfi ga gwamnatin ƙasar Amurka, ya ba da ƙarfi ga gwamnatin Donald Trump cewar ka ci gaba da binciken da kake bisa kan makirci da satar kuɗin da ake yi da Amurka. Ana cewa an taimaka mana mu Afirka, amma ba a taimaka mana ba. Ashe kuɗaɗen nan duka hannun 'yan tawaye da 'yan ta'adda kuɗaɗen nan suke shiga. To kashi jama'a, Donald Trump ya zo yana ta bincike. An ce an aika ma Afirka kuɗi kaza, an aika, ina kuɗin nan suke shiga? Ashe kuɗin nan duka 'yan tawaye ake ba, 'yan ta'adda ake ba. Ƙasar Mali ta ce ba ko dala ba, su ga ko dala ba. Kuma ƙasar Mali ta jinjina ma Donald Trump hannu cewa ci gaba da abin da kake yi, ba ma kamanar komai daga wajenka.
Amma duk abin da aka aiko mana, ka bincika ka gani ina ya shiga, saboda mu ba mu gansa ba a cikin asusun ƙasar mu. To kashi. Fili ne na shiga a yau jama'a, to kashi, wanda ba na ba ne, na Alhaji Abubakar Pappa wanda ke filinmu na Afirka Mufalka. Filin shi ne na shiga, amma na san zai kuma bisa kan wannan, saboda wasu ababen shi ya san su, ni da ban sani ba. Ina fatar kuma zai dawo ƙwarai domin ya fasa kwai bisa kan wannan ababen, matakin da wannan shugaban ƙasar na Amurka yake ɗauka a yau, wanda mu muna farin cikin haka Afirkawa. Kun san da kwanciyar hankali ta fara komowa ƙasar Rasha da Ukraine. Shugaban ƙasar Faransa ya zo, abin da ya zo nema bai samu ba, ya koma da kunya. An samu kwanciyar hankali. Amurka ta ce za ta kawo kwanciyar hankali a ƙasar Ukraine, amma Ukraine sai kin ba mu damar mu samu amfanin da ke fitowa. Ba zan shiga wannan ba saboda wannan wani shiri ne musamman. Zan yi kiran Alhaji Abubakar wato Papa ya dawo bisa kan wannan, inda zai muku fasin kwai, ya gaya muku, ya fasa kwai, ya faɗi filla-filla abin da ake nufi bisa kan wato Ukraine, taron wato kwanciyar hankali tsakanin Ukraine da ƙasar Rasha. Shi zai shiga wannan bidiyo. Ina ji na zo ƙarshen shirin a wannan lokaci. Abin da nake fata ɗaya ne, Allah Ubangiji ya nuna mana ranar Subdu a cikin filin Mulura Magane, inda zan zo ɗauke da wani sabon shiri na musamman. Jama'a masu sauraron mu, Allah saka da alheri gare ku. Kuma manajar Hausar mu TV Malam Kabiru, na gode ƙwarai da gaske. Allah sada mu a ranar Subdu. Wassalam.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.